أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yau ya cika watan ko kuwa ɗaya ga wata? Yau 30 kenan ko? To yau 30 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 26 ga watan goma shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na 11, Kitabu Sharika. Da har yanzu za mu tashi babi na uku a ciki, shine babul ijara. Haka ne? Babul ijara, wato babun kodago kenan. Kodago, wani ya aiki a biya shi, shi ake ci al-ijara a nan wajen. An gane da kyau ko? Eh, ka yi aiki a biya ka. Duk wani ma'aikata sun shiga ciki, duk wani abin da zaka zo ka yi aiki, an gane, a biya ka, to shi ake ci al-ijara, kodago kenan. Wa fihi, gashi ta malam yana cewa al-ijaratu lughatan, ijara a yaren Larabci, almujazatu, asaka a baka lada, almujazatu sakamako da za a yi. Wa hiya mushtaqqatun, an kero ta ne, an tsago ta ne, min al-ajrin, daga ajar, lada, lada. Wa huwa al-iwadu, an gane, shine sakamako, a baka wani sakamako, lada. Wa minhu sumiya sawabu ma, daga nan ne duk wani lada na wani aiki da mutum zai ake ce mamma al'ajaru. Da as-sawabu da al'ajaru, to ai daga nan ne aka ɗauko kai wani aiki a biya ka, an gane, sai a ce as-sawabu kenan. Li'anna Allah ta'ala, domin a nan Allah madaukakin sarki, yu'awwidu al-abda ala da'atihi, kaga yana sakawa bawa akan biyayyar da ya mar. Duk biyayyar da kai Allah, Allah zai saka maka. Wa yusabbiruhu ala musibatihi, shi ma haka, ai Allah ya sanya ma haƙuri akan musibar da Allah ya jarrabe ka, shine sai a ce ajarahu ma, ai idza asabahu kenan. A nan wajen Allah ya jarrabe mutum da bala'i, sai Allah ya sanya ma haƙuri akan bala'in. Kaga in aka samu haƙurin nan zaka samu lada kenan, dan baka haƙuri ba, ba zaka samu lada ba. To a nan wajen sai ka ji an ce ajarahu Allah, an gane, ai ma'ana Allah ya saka masa, eh, idza asabahu kenan. Wa shar'an, a shar'ance fa me ake nufi da al-ijara? Can ya gaya ma ma'anar a yaren Larabci. To a shar'ance, aqdun ala manfa'atin mubahatin tu'khadhu shay'an fa shay'an, kaji ba? Shine wata yarjejeniya da za a yi akan wani amfanuwa da ya halatta, da za ka ringa karɓar ladan kaɗan kaɗan. Kaga duk sanda aka ce zo kai mun wani aiki, mai yiwa a biya ka kuɗin aikin in ka ga aiki ana, mai yiwa kana yi ana baka, kamar yanzu ma'aikata da duk wata za a ringa dan basu wani abu, ko kuwa ko kuma a yi jinka da kai dai, zo kai mun abu kaza, a ringa biyan ka duk sati, ko kuma a ranar ma kana gama a biya ka. Ai shine ma'ana al-ijara. Dan Allah ana ganewa? To na koma saman ko da kenan da dan ƙarin shi anan. Malam yace al-ijara, kaga ijara anan ja'izatun, ta halatta a yi ta fil jumla, a dungule, liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukin sarki da yace qalat ihdahunna ya abatis ta'jirhu. Kaji asalinta ko ba haka bane? Ya babana a ɗauke shi aiki, ya abatista ajirhu ko inna khayra man ista'jarta alqawiyyul ko aminu. Ya babana ita ajirhu, kaga daga nan ka samu kalmar a Qur'ani, lalle ta halatta. Annabi Allah ko take cewa ya babana ka ɗauke shi aiki mana, ista'jirhu kenan. Da can kuma da yake cewa fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna, kaji kalmar ta fito, ujuru ujuru, al-ijara ta fito a cikin Alqur'ani. Idan sun shayar muku da yayayanku, ku ba sa dan su. To kaga ijara ce ita ma, an gane, a ɗauke ta ta shayar da nono ana biyan ta duk wata, ya halatta. Na kuma sama balan ya ce wa fihi arba'atu dawabida, a cikin wannan babi akwai ka'idodi guda huɗu. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, shuruɗuha, sharaɗan ijara, arba'atun, guda huɗu ne. An takuna min ja'iz tasarrufi, ta kasance daga wanda ya halatta ya tasarrufi da dukiyarsa ce, ko wani ɓangare, wanda zai bayar din da wanda za a bawa, wanda za a ɗauka ya aikin da wanda zai bayar ya aikin. Na fata an gane, dole ya zama ja'izar tasarrufi ne, yana da iko ya sarrafa dukiyarsa. Mun sha faɗar abin da ake nufi da ja'izar tasarrufi a nan shine albaligu, al'aqilu, alhurru, ar-rashidu.
Shi ake nufi ja'izut tasarrufi, ya zama balagagge, ya zama mai hankali, ya zama ɗa, ya zama kintsatse ko ka zama shiryayye, ba wawa ba nan ake nufi. Ar-rashid nan ba wawa ba, an gane. Albaligu ana nufin mai hankali, alhurrada al'aqilu shine mai hankali, wato ba mahaukaci ba, alhurrada ba bawa ba, albaligu ba ƙaramin yaro ba, an gane. Ar-rashidu ba wawa ba. Waɗannan su ne wanda aka fitar, su ne in an ba su ijara ka kai ma ka jawa kanka, ko ba haka ba ne? Shi aka bawa ko kai aka ba, ba za ga daidai ba. To dole ya zamanto sun cika wannan sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, ma'rifatul manfa'ati, a san sanin amfanuwa. Lalle ijara ya da wani amfani, to a san amfanin. Shin wannan aiki da za a bayar akwai amfanuwa? Kai da za ka karɓa aikin, an ba amfanuwa ya zama shirme. An gane, lallai sai an san abin amfani. In ba a san, in aka san cewa ai ba wani amfani a cikin wannan abin, to ya zama haramun ne ma a yi ta, domin za ta zamanto ka yi ta a banza, ba za a biya ka ba. Lalle a san ma'arifatil manfa'ati. Don haka la tasukhul ijara, ijara ba ta inganta ala manfa'atin majhulatin, akan wani amfani amma majhula, ba a san amfanin ba, bila khilafin, babu saɓani a wajen malamai wannan. An gane, ijara ce amma fa ba ta da amfani, ba a san amfanuwar da ake so a samu a jikinta ba, ai ba ta da wani amfani. Sharadi na uku, ma'rifatul ujrati, a salladan da za a biya ka, da aikin da za ka yi a san abin da za a biya ka. Irin mutanen za su ringa cewa yanzu za a ɗauke ga aiki, a malam ba komai, in na gama kuma nawa ne an bani, haramun ne. Ka san muna yi ba wuce ko ka ɗauke shi jinka, malam nawa zan baka? A ba komai malam, ba komai, in na gama ba matsala. Akwai matsala, sai an bai ga gaina, kuma an sha rigima irin wannan. Sai ya gama shi ga abin da yake zaton za a bashi, an kawo an bashi, ya ce ai ko ba haka na sa rai ba, ban ce ka faɗa ba, ko ba za a ta rigima ba, ko ba haka ba ne? Ko ga yanzu ko dan adai da zai ɗauke ka, nawa ne, ina za ka, nawa, a ba komai, akar magalla yugo so yake zai cuce ka, ko ba haka ba ne? Cutar ka kawai zai mala, eh dan sai ka kai kawai ba yadda za ka yi wajen nan bai fi naira 50 muka kawo 100 dole ka bashi, saboda an gane. To amma in ya faɗa ko kuma sai ka kawo ya gare na an shayi, ai ko aka sai aka gaskiya da dai kaza aka bani, a ban faɗa ba na ce nawa zan baka. To dole sai an samu ma'arifatul ujrati da aikin da za a yi. Ina ba da an gane, a sanar da kai abu kaza za a baka, kai akan wannan abun. Kaunin nafa'i mubahan, sharadi na huɗu, ya zamo abin amfanuwan nan abin amfanuwa ne wanda ya halatta ya amfani da shi a rayuwar mu ta duniya. A rayuwar mu ta duniya ya halatta ya amfani da shi. An gane, banda abin da bai halatta ya amfani da shi ba shine la yajuzu, baya halatta aqdul ijara, qulla ijara alal manafi'i, akan wani abu amfani almuharrama amma na haramun, kalgina'i, kamar kiɗa, kaɗe kaɗe da waƙa, kaga haramun ne, waƙoƙi na haramun, kaɗe kaɗe, disco, ka gane, yanzu irin su DJ ɗin nan da haramun ne yanzu. A ɗauko su, su sana'ar da suke haramun ce, a kuma ɗauko su a zo a ce za su yi ma ka biya su, haramun ne malam. An gane da kyau ko? Wani mai wani ya hati, kamar da ijara akan kuka, irin kukan nan na kera da aka ce kukan mutuwa, a gayyato su, ai gayyato su ake yi, an gane, a biya su, to duk wannan jikkan haramun ne. Wazzamari, an gane, shi ma ne yana ƙarƙashin kamar goge, disco, an gane, kiɗa, yanzu gayyato mai kiɗa, shi ma ijara ce, don biya za ce za a yi. Na fata an gane. To haramun ne, domin wannan manfa'a ce, dan zai ce ya amfanu ko, tunda zai yi a biya shi, amma haramun ne. Sannan wala ijaratu darihi, bai halatta ya ba da gidansa haya ba, ya ba da gidansa a biya shi, amma liman yattake zo haka nisatan, shi ma haramun ne. Wanda zai riƙe shi su ringa yin coci a ciki, su mai da gidansa coci, an gane da kyau ko, haramun ne malam. Aw ya bi'u fi ala khamra, ko kuma ya ba da gidansa jinga a rinka biyan sa, ana sai da haya, ana sai da me giya. Yanzu kaga duk mutumin da zai ba da kanti da za a rinka ainihin wato sayar da abubuwa na haramun, ya ba da shi haya, haramun ne. Duk wani abu na haramun, in dai haramun ne a sai da wannan abun, ka ba da kantinka, ka ba da gidanka, ka ba da gonarka, ka ba da ko menene naka, a ɗauke ta haya a rinka biyan ka, haramun ne. Malam ya ce wa nahu da makamancin wannan, li'annahu muharramun, domin waɗannan abubuwan da haramun ne. Falam tajuzul ijaratu li fi'lihi, ijara ba ta halatta dan aikata wannan abu. A ɗauke ka kaje kai aikin abiya ka, haramun ne. Dan Allah ana ganewa, ka ba da wajenka dan a aiwatar da wannan abun abiya ka, haramun ne. Haka na ka ijaratul amati lizina, kamar ka je ka hayi baiwa.
Kawai ta je ta ringa karuwanci tana kawo ma kuɗi. Ina fatan an gane ko? Eh, haramun ne mala. Kaga ai aka yi zuwa ka ce da Allah yanzu a bani hayar baiwa don ta zo ta yi min shara a gidana, ta ringa min wanke wanke, ya halatta yi wannan. An gane, lil hidimatin ya halatta. Yanzu kana da baiwa, bayinka ka sifantar da su a rinka zuwa ana haye su, suna zuwa suna noma, ya halatta wannan. Ai abu ne mai amfani kuma na halali. Amma ka zo ka haye ta, ka je ko kuma kai ka bayar da hayarta, ka san zuwa za ta yi ta zina a shi kuma ya karɓi kuɗin, ya ta dawo maka, haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce wa ta'awanu alal birri, kaji ko, wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani, kaji ba? Ku dinga taimakekeniya akan biyayya ga Allah da tsoron Allah da duk wani aiki na tsoron Allah, amma kada ku dinga taimakekeniya akan saban Allah da ta'addanci. Wannan ayar ita ce ta tabbatar mana da cewa sai ijara sai abin da yake kaunin nafa'i mubahan. An gane karatun da kyau? Mun gama ma da sharaɗanta guda huɗu. Ɗaya in babu a nan wajen sai a ce ijara ba ta yi ba, a shar'ance haramun ne yin ta. Idan ɗaya daga cikin sharaɗan nan guda huɗu aka rasa ɗaya, ba za a yi ba. To abdabid sani, ƙa'ida ta uku, ƙa'ida ta biyu, anwa'uha, nau'o'inta ita kanta ijara din, salasatun, uku ne. Nau'i na farko, ijaratun ala ainin mawsufatin, ijara akan wani abu wanda yake ainihin abu ne wanda za a siffata. Shine ya ce ka aifi zimma, ana nufin akan kanka a siffata ma wani abu, ka isti ijari bayirin lurrukubi, kamar me? Kamar ainihin hayar raƙumi don a hau. Wa abdin lil hidima, kamar hayar bawa don ya zo ya ma hidima. Audarin lissukuna, kamar ainihin karɓar gida don ka zauna. To ko da baka ga gidan ba, abin da ake nufi mausufa a nan, ka haye ta a siffata ma. Ina da raƙumi amma ƙato ne mai kama kaza, mai kama kaza, ya ce ka yadda, sai ka kawo kuɗin ko ka bayar da yarjejeniyar kuɗin, sai a je a fito ma da raƙumin ka ɗauka ka hau, ya halatta. Shine ijara ala ainin mawsufa. Ina fata an gane. Ina da bawa da zai je ma wani aiki, amma bawan namiji ne, ƙato ne, kaza kaza, ya siffata ma shi, ka kawo kuɗin ka bayar, a kawo ma bawan, ka tafi ka je ma hidimar. Ko ina da gida a waje kaza, yana da ɗakuna huɗu, yana da kaza, yana da kaza, duk a siffata ma, kaga ka amince ko da ba gan shi ba kuwa. Ina fata an gane. Shine ala ainin mawsufa da an gane wannan nau'i na farko kenan. Akwai kuma ala ainin muayyana din. Ina fata an gane, gashi nan. Ijara ta biyu, ijaratun ala ainin muayyanatin, ijara akan ainihin wani abu wanda za a ayyana, kaduru wal ardu wa nahwihi, wa tanaqidu bi ru'yatin. Ita ma kamar ijara akan gidaje, gidaje ne aka ce ma akwai wani gida waje kaza, akwai wata gona a waje kaza, za a iya siffata ma ita kuma za ka iya tafiya da kai aje aka ganta. Ina fata an gane. Sai aka ce za a baka hayata don ka noma, ko za a baka ainihin wato filin, ko filin ka je kai wani abu dai. Ina fata an gane ko, a baka hayarsa ka biya kuɗi, a iya siffata ma shi, ka iya zuwa ka gani, shi ma duk ya halatta. Amma fa in lam tanbati kaddar wal ard fala bidda min ru'yatiha. Amma idan siffar ba zai iya yiwuwa ka kiyaye siffar da za a siffata ma ba, abin da ya shafi gida ko ya shafi gona, to a nan wajen dole ya gaje ka gani. Idan abin aka ga cewa ba zai siffanta ba, in zai siffanta za a iya akan siffa, siffar da ka tabbatar da aka gaya ma, in ka je za ka tabbatar da siffar haka ne. In ko aka tabbatar siffar ba za ta yiwu ba, bai halatta ba, sai an je an gani, to ka je ka gani. Ijaratin ala manfa'atin fi zimma, nau'i na uku, ijara akan wani abin amfani, amma kai za ka je ka yi aikin abin. Wannan ita ce kamar me? Ka hiyaɗata saubin, kamar irin liteloli kenan. Ita ce ala zimma, ijara ne amma kai ne wanda za ka yi ta. Za ku yi wani yarjejeniya ta za ka ɗinka makaya ko kuma za ka ɗaukan makaya. An gane, irin ta 'yan dako kenan. An gane, ita ce ijara ala zimma. Wa yutaradu adabul manfa'ati bima la yakhtalifu bihi al'amalu. Ita sharadin da aka kafa, lallai sai an faɗi siffar yadda ake so a yi ma ɗinkin nan, inda ba za a samu kuskure ba. Dan yanzu ka kai ɗinki aka ce ga irin kaza da ake mun, ko babbar riga za a yi mun, ko mai aiki za a yi mun, wataƙila ka faɗi irin siffa aikin ma, ko ba haka ba ne, ko mai hannun lins nake so a yi mun, ko mai hannu irin wannan za a yi mun, dole ka faɗi siffar da za a yi ma, saboda in ba ya hakan mata ba za ka biya ba.
Irin wannan dai ya shafi irin me, irin ko kira makeri, ko ka kai wani abu da za a yi ma, an gane, irin magini da zai zo ya ma gini, kaga da jikinsa zai yi, ko sai ka ce ga irin tile da nake so ka sa mun daga waje kaza zuwa waje kaza. Kaga dole wannan ma sai an kiyaye siffan nau'in yadda zai ma, saboda in bai maka masa kafinta, duk suna cikin irin waɗannan abubuwa, duk suna ƙarƙashin irin wannan abu ne wanda wani ne zai ɗau nauyin yi da jikinsa, amma kuma dole ka yi ka siffata mar yadda kake so a yi. An gane? To a yi yarjejeniya irin siffar, saboda in baka aiwatar da irin wannan siffar ba, ba za a biya ka ba. To shine ijara ala manfa'atin. An gane, ka yi mutum akan wani abin amfani, amma fa fi zimma a kansa yake, shi zai ma aikin. Shine irin waɗannan misalai da aka baka. An gane, ta kamar ɗinki, kafinta, ɗaukar kaya, gini da shauran ire-iren su dai. Allah ka datar da mu. Sai abzabid salis, ƙa'ida ta uku, mubdilatuha, abubuwan da yake lalata ijara, arba'atun, guda huɗu ne. Kamar can da muka faɗi ainihin wato me aka faɗi sharaɗanta ɗin nan, ko da in ba ɗaya ta lalace. To nan kuma abubuwan da suke lalata ta, duk inda aka samu ɗaya daga cikin wannan, ijara ta lalace. Wani harka da kuka shirya na kuka kulla na yarjejeniyar wani aiki da za a yi a biya mutum, ya lalace in aka samu ɗaya daga cikin nan. Na farko, talaful ainil mu'ajjara, lalacewar ainihin abin da aka haya ɗin, za a biya ka. Kamar gida da ka haya, sai aka ce ya ruguje, daga sanda ya ruguje za ka ci gaba da zama ne? Raƙumi ka je ka haya, ko aka yi jinka za ka je ma aiki, sai raƙumin nan ya faɗi sai ya mutu. Ai kaga talafa a nan shine talafa ainil mu'ajjara, idan abin ya lalace a hannun wanda aka bawa haya din ake nufi. In fasahatul ijara shine malamin ne ya ba da misali, ka dabbatin, kamar dabba, aw abdin, ko bawa, mata sai suka mutu, wadarin, kamar gida, in hadamar da ta rugurguje, qabada ala musta'jira aula. Anan wanda ya haya ya karɓa ko bai karɓa ba ma, kun yi yarjejeniya, ka biya kuɗi, kafin ka karɓa sai ya mutu, ko bayan ka karɓa hayar abin, an gane, ka tafi da shi kwana ɗaya kwana biyu sai ya mutu, shikenan ai ta lalace, dole biya kuɗinka. Dan kwanakin nan da yayi a ɗebi kuɗin wannan kwanaki, ko ba haka ba ne? Ko shawaran a biya ka, shine ma'ana wannan shine sharadi na farko malam yake cewa, domin babu halin a ci gaba da ita yi, tunda abin nan da ake so a rinka amfanuwa da shi ya lalace, shikenan ta lalace ita ma.
Kamar doki, kamar yanzu mutum ya hayi doki, za a duba a ga ganganci ya yi maka.
Eh, da sharadi duk za mu yi wannan maganar. Idan da ganganci ne sai ya biya, zai wannan babin. Sai yasa ka ji a nan ba a kawo shi ba, akwai babin a gaba. Ina fata an gane, akwai babin a gaba. Ta'azzuru nabi kenan, sharadi ne ta'azzuru istifa'in nafa'i kamilan. Idan aka samu wahaltuwar, an gane, ci gaba da aiwatar da wannan abin, an gane, samun an ba amfani da wannan abin cikakke ya zamo ba zai yiwu ba, ijara ta lalace. Ka haya abu, ka fara aiki da shi sai ya lalace, mota ce ta lalace, za a ci gaba da ci gaba da motar nan, ana zuwa ana ɗebo kayan, ana ainihin sarrafawa. Yau ka haya, ka fara aiki da motar, jibi gata ta lalace, to kwana ɗaya kwana biyu bata gyaru ba, za a samu me? An samu ta'azzur, ko ta'azzur istifa'in nafa'i, an samu wahaltuwar, an zai wahala a ci gaba da amfanuwa da ita kamilan cikakke. Dole duk abin da ka haya ɗin nan za ka yi amfani da shi, to ya zamo ana amfanuwa da shi cikakkiyar amfanuwa. Amma idan ya zama amfanuwar yau an dan yi, to kuma zuwa azhar ya lalace, gobe an gyara shi, shi ma an dan fara kwana ɗaya ba yi ba, kwana biyu sai jibi ya tashi, a wannan akwai cutuwa a ciki. Na fata an gane, nan ma ijara ta lalace. In dai abin nan ba za a ci gaba da amfanuwa da shi ba, ba zai isa ya kai ma ka amfana da shi ba amfanuwa cikakkiya, akwai cutuwa a ɓangare ɗaya, ko ba haka ba ne? To shi ma ta lalace. Sharadi ko abin da yake lalata ta na uku, al'iqala. An gane, shine janyewa daga yarjejeniya. Al'iqala shine fasakhun lil aqdi, yarjejeniyar da kuka yi, ɗaya daga cikin ku sai ya lalata ta, ko shi wanda ya bayar ko kai da ka karɓa, sai ka ce wannan na fasa, kana cewa ka fasa ta lalace, shine al'iqala. Dan Allah ana ganewa, fasakhun lil aqdi. Wa hiya ibaratun an ar-rafa'i wal izala, yuqalu aqala Allahu asrataka Hakan ce Allah ya ɗauke maka laifinka da kai, Allah ya yafe maka laifinka da kai. Har hadisi mun yi ko a wannan da annabi yake cewa duk mutumin da ya karɓi iqalar dan uwansa musulmi, an gane, shi ma Ubangiji Allah zai yafe mar, zai yaye mar ainihin zunubansa. Mutum ne yayi yarjejeniya da kai ya sai abu, ai ka san an ce in ka sai abu da hankalinka da komai kana barin wajen, ai abu yayi ko ciniki yayi ko. To kuma bayan ya saya ya tafi, sai ya dawo ya ce wani yanzu na hango duk kuɗi na ya ƙare, kuɗin da zan biya mota ma in je gari kaza ba ni da shi, da Allah ka yi haƙuri da cinikin nan ka ban kuɗi na. To ka haƙura ɗin ana, in ka haƙura shi ake cewa iƙala a nan wajen. Da Allah ana ganewa ko? Idan ya dawo ya ce wani dan Allah yi min iƙala, shine dan Allah ya haƙuri abin nan ka haƙura ka bani kuɗi na, wata lalura ta bujuro min. In ka ƙi yadda ka ce a haba da Allah, ai ciniki yayi, a ciniki din yayi a shari'ar musulunci. Dan Allah ana gawa da ikon ya dawo ya ce ya fasa, ciniki yayi. Kai din in kai yarda da wannan uzurin nasa ka karɓa, an gane, ka bashi kuɗin sa, to kai ma Allah zai yafe ma zanubinka. Shine ma'anar iqala. Anan iqala warware yarjejeniyar da kuka yi ta abun, kowanne yana da dama. Daga ran da ya ce kai aikin nan na fasa, kaji ga kuɗinka na kwanakin da zan ci gaba da yi ma aiki, ni kuma na ɗaunawa, ko kuma shi ɗin da ya saka aikin sai ya ce wane aikin nan a bashi, yanzu na fasa, ya halatta malam. Daga nan da aka yi wannan iƙalan malam ta lalace. Badalatul iqala. Fa idza aqala al mu'jiru al musta'jira, idan wanda ya ba da ainihin wato aikin ya ainihin lalata, shikenan badalatul ijara, li'anna al ijara aqdun lazimun min al-tarafaini, domin ita ijara daman ai wata yarjejeniya ce tsakanin mutum biyu ko. Dan haka yajuzu lil muktari fasahu khali udhrin fi nafsihi, wanda ya haya, kamar mutum ya je ya hayi raƙumi, idan ya ce ya lalata ta dan ya je aikin haji akai, mutum ya hayi raƙumi dan ya je aikin haji, ya je ya dawo sai ya fara rashin lafiya. Marmaza ya ce wani da Allah kaga daman na haya ne zani aikin haji, to kuma gashi ina rashin lafiya da wahala in je aikin hajin, karɓi raƙuminka. Kwana ɗayan kwana biyun da yi zare wannan kuɗin, tunda an yarjejeniyar kwana 40 kullum ₦1,000 ma misali, zare na kwana biyu, shikenan ya halatta malam. Na huɗu, inqida'ul muddati, karewar mudda, karewar kwanaki shekara ɗaya ko shekara biyu. To daga ran da shekara ɗayan nan yayi, sati ɗaya, wata ɗaya, yana karewa ta lalace, sai dai a ƙara kuma wata yarjejeniyar daban. Ka hayi gida ba a ganin shekara ake yi ko kuma shekara biyu, daga ran da lokacin ya ranar ta zo, daga ranar in ka ce za ka ci gaba da aiwatar da wannan abin to fa wuta balbal, sai dai kuma inda yarjejeniyar dole ma zai ce to ya ka biya shi. Amma ranakun da kuka ɗauka wata guda ne, wata gudan nan yana yi, an gane ijara ta lalace, sai kuma zuwa ƙara yarjejeniyar ta sati ɗaya ne, ta wata guda ne, ta shekara guda ne. Shine waɗannan sharaɗan. Abdabidin Rabi'u, ƙa'ida ta nawa? Ƙa'ida ta huɗu, al'ajiru, wanda aka haya ko kuma wanda aka ainihin ɗauke shi aiki don a biya shi, waɗanda ake biyan su kismani, gida biyu ne, sun kasu gida biyu. Ajirun, akwai wanda aka haya, hasun, keɓantacce, kai kaɗai ne ka je ka haye shi. Ina fatan an gane, ba wani wanda ya ɗauke shi yin wannan aikin, shine ma'anar hasun a nan. Hasun, wani mutum ne ya ɗauko wani mutum ya zo ya ce da Allah zo ka yi min aiki kaza. Ina fatan an gane. To shi wannan wala ya zamanu, ga karatun ka malam Abba, ba zai biya abin da ya lalata ba illa bit tafaridin haidan sakaci. Na ce ma karatun yana zuwa. An gane, duk abin da duk wani wanda aka ɗauke shi wani aiki na fasinar da wani mutum ya ɗauke shi zo kai min aiki kaza, yayin da yake aikin nan, yayin da yake gabatar da aikin nan, idan aka samu lalacewar wani abu ko da kamar raƙumin da ya je ya hayo, bawa ne ya hayo don ya zo ya ma aiki, yana cikin yi ma aiki ya mutu. Ina ba da an gane ko. To in dai ba da sakacinsa ba ne, shine ce illa bit tafaridi, ba zancen a ce sai ya biya. A kiyaye wannan ka'ida, la yadhamanu, ba zai biya abin da ya ainihin hallaka ba. An gane da kyau ko? Ka an yamurahu, kamar ya umarce shi bisaƙai, ya zo da Allah ka rinka shayar min da, ka rinka ɗebo min ruwa kana zuba min a rijiyar nan ko a wajen nan na shayarwa da nake so a yi, ko a gonan nan za a shayar min. Faya kasurar jarra, faya kasurar jarra, tulun da ya ɗauka da yake zuwa ya ɗebo ruwan sai ya fashe. An gane, to ba za ce ya biya ba, ajalinsa ne ya zo mala, sai dan an ga misali gangancinsa ne, sakacinsa ne, an gane ko, bi ta'addi ne aw bi tafaridi, ha kawai yana ɗaukar abin malam, ka san abu ne wanda bai kamata a wurgar da shi ba, sai ya wurgar, kaga wannan an san ta'addanci ne nasa.
Ko bai kamata ya ajiye shi inda watakila wani zai zo ya bige shi ko zo ya fasa mar. An gane, in dai an gano sakacinsa ne sai ya biya, amma in ba sakacinsa ba ne zai iya yi wa zaman jaza'in abin da ya zo ya yi isfiyarin ya lalace, ba zai biya ba. Aw bi kaili shay'in fa ya kasara al kaila, ko kuma a ce a'a wani abu ne wanda ake awo da shi, sai abin nan da ake aunawa da shi sai ya lalace, wannan ba zai biya ba. Aw bil harsi fa ya kasara alatahu, ko kuma cewa izo kai mun noma, abin nan da ake noma da shi sai ya balle, an gane ko fatanyar nan sai ta balle ana yin aiki da ita, to shi kenan kuma daman duk inda ana aiki da shi ba lalle wani sa'in yana expiring ba, sai ya lalace, a'a ba zai biya ba. Aw bir ra'ayi fatahlika al-mashiyatu bi ghairi tafridihi, ko kuma an ɗauke shi ne zai rinka kiyo, sai abubuwan nan da yake kiyo dabbobin nan sai aka samu wani ya lalace ko ya hallaka, in dai ba da sakacinsa ba ne malam ba zai biya ba. Fala yudmanu, ba zai biya ba illa idza farrada, sai idan sakaci yayi, lianna amalahu ghairu madmunin alayhi, domin aikin sa ka'idar shari'a ba a cewa zai biya. Duk inda ka ɗau mutum aiki yana cikin aikin nan sai Allah ya kawo wani jaza'i wani bala'i, ko a karan kanka ne zai kawo, sai abin nan ya lalace ba zai biya ba. Ajirun mushtarakun, sai kuma na biyu wanda ake haya shine wanda aka ce mushtarakun kuka yi tarayya da shi, shine wanda ake zuwa ba kai kaɗai ka ɗauka aiki ba, shine kamar maɗinkin can da muke magana, ajirun ne mushtarakun, ba kai kaɗai kake bayi ɗinki ba, kowa yana zuwa ya bashi. An gane da kyau ko? Ba kai kaɗai kake kawo mar ainihin wato ƙira ba da ka kai gyaran abubuwa da ake kaiwa, muna nan da su da yawa, irin waɗanda mutane da yawa suke kai musu gyara su yi musu, shi ake cewa ajirun mushtarakun. Wancan kai kaɗai ka ɗaukar yake ma aiki, wannan kuwa ba kai kaɗai ba ne, mutane da dama suna kai ma aiki. To shi wannan waya zamanu ma talifa, shi ma zai iya biyan abin da ya lalace bi fi'lihi da aikin nan nasa. Idan a san da yake yin wannan ɗinki nasa ga yadda ka ce ma, ko ba haka ba ne ko? To a aikace shi kuma sai ya karkatar yi ma wani abu yanda ba shi ba, wannan zai biya. Dan Allah ana ganewa, wannan zai biya. Illa dabiban, malai ya ce sai dai idan likita ne, amma likitan ma da sharadi haziqan, likita ma ai ma'aikaci ne wanda yake duba kowa da kowa ko? Ai likita ba na mutum ɗaya ba ne. An gane da kyau ga yasa ka ce illa dabiban, shi ma yana cikin nan wajen. Amma idan haziki ne, an gane ko, shi ma ya kware da aikinsa. Sai yasa ake cewa lalle ga likitoci ana cewa sai ƙwararru sai sun je sun yi aiki. A kiyaye yanzu kurin haka kawai ka zo unguwa ka rinka ba da magani ba ka da certificate kuma ba ƙwararre ba ne kai, duk za iya kama su. Sai ya zama haziƙan, kalmar haziƙan a nan gwamnati ce ta yarda da shi, aka ba shi certificate gangariya, an gane ya je ya sani. Yayin da aka ce an gane lamtajani ya duhu, kuma hannunsa ba ita ta ta'addancin nan ba, shi ma ba zai biya ba. Ina ba ta an gane. Sai yasa ake cewa karka'ida illa bi me wa'azina fihi mukallafun. Sannan kuma yayin da za a yi aikin nan, an gane an samu mai aikin wani mukallafi ya yi izinin da ya yi, shine za ga yanzu dole duk inda likita zai ma aiki sai ka sa hannu. Ka'ida ce wannan tun zamanin da can ba, sai ka sa hannu kai izinin a yi aikin nan. Sannan likitan nan kuma ƙwararre ne, idan ko da ya yadda zai aikin nan ashe ba ƙwararre ba ne, to fa sai ya biya. In mutum mutuwa yi sai ya biya diya garin yi ma aikin nan. Sharaɗi ya zama ƙwararre ne, gwamnati ta yarda ta amince. To idan aka samu an gane ko idan ya ganganci, waɗansu malaman sun ce ainihin tun da gwamnati ce ta yarda ƙwararre ne, an gane ta ba shi wannan aikin, to gwamnati za ta ɗau nauyin ba da wannan fansar. An gane, in kuma shi ma ɗin ya ganganci, ta gwamnati ita ta san yadda za ta hukunta kayanta, amma ita za ta ba da diyya. Dan Allah ana gane da kyau ko? Amma idan ba ganganci ba, an gane garin aikin ne mala, kuma an tabbata ya kware ya iya, kuma kai ɗin nan ka yi yarjejeniya, kai ma ka yadda, an zo za a yi aiki, ai ana samun irin wannan ko, sai ya ga mutum bayan duk an gama aikin malam kuma a ce an dace an gama an yi yadda ya kamata, sai a ce ya mutu. To wani wajen likita ba zai biya ba. Sai sa ka ce illa dabiban haziqan. Dan Allah ana ganewa a nan ba zai kuma lam tajani yaduhu. Amma idan shi ma din duk kwarewar tasa sai aka yi nazarin ganganci yayi, don suna yi mala, an gane gaggawa sauri, saboda yana da wani patient suna nan a ainihin asibitin sa private da ya ware, yana son zai je, sai ya ga gaggawa a nan yana ta bararawa, a nutsa ake aikin nan mala. Ina fata an gane, kuma ba a yi shi kadai. Sai aka samu a ka'ida sai ka ji su kansu a likitocin suna tambaya, ana samun consultant na sama da su suna ma tambaya yaya kai aikin nan, yaya kai, daga nan za a gano kai ganganci.
Sai ga babban yana cewa me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Ina fata an gane, kaza ya kamata kai, kaza ya kamata kai. To a irin nan idan an tabbata duk wani abubuwa ya tsare su, sai aka samu ainihin matsala din sai ya mutu, ba matsala wannan. Amma idan an tabbatar ba haka ba, to a nan wajen shi ma sai ya biya. Ina fata an gane. Sannan kuma da sharadi wa azina, an gane, lahu mukallifun, shi wakilin wannan da za a yi wa aikin ya yi izini, shi ma bai izini ba sai ya biya. Shi yasa zaka ga ba sa yadda sai aikin nan lalle sai an mi. Ina fata an gane, sai a ce sai ka sa hannu. Idan aka rasa wanda ya sa hannu sai a ce a haƙura, ko ba haka ba ne? Sai ran da aka sa hannu, saboda in ma mutum ya mutu to an san dai kai ka yadda. Amma a kawai sai ya zo ba sa hannun nan malam ya rattaba aiki, in mutum ya ga dama zai iya daga shi ya ce ai da mun ban ba izini ba, dan me za ka yi ma aiki ban ma izini ba? Sai ya ma izini. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamuran mu. Ina ganin sai mu ya tsaya nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Bari mu taba wannan din. Wa alaikum assalam. Alaihi saqa.
Masu gyara na mota ko babur ko keke.
Mhm.
To wani gyara in ya samu, shi bakanikin da ya tsammanin zai sha wahala sosai ba.
Mhm. Mhm.
To kuma ba sa faɗar kuɗin, ko kuma idan sun gama gyaran sai suke ka ba da abin da ya sauka.
Mm.
Alhali kuma kai baka san adadin abin da za ka to a nan idan ka ba su ƙasa da abin da suke nufi, ba ka da laifi?
Mm. In dai sun yadda ba laifi. Daman sai abin da ake tunani da aka hana, ba mun faɗa ba farko, ai zai zama garari din. Ai na ce ma zai zama garari. Sai ka gama abin da ka kawo ka bashin nan, sai kuma ka ga ya raina ko? Wani sa'in ma hare ma magana ya ce a'a, ai ni gaskiya abina kaza ne, kai kuma daman can da an yi yarjejeniyar nan, kai ka san kuɗin nan ba zai kai 2,000 ba. Ƙarƙarinsa kai yarjejeniyar da za ka yi da shi 500. Amma sai ya ƙi yadda, ya ƙi faɗe, sai daga baya ya ce a gaskiya malam 2,000 za ka ban. A'a. Ni na ce da kai fa ka faɗa, sai yasa shari'a ta ce a'a, kada ma ya taɓa ma abin nan ya aiki sai ya faɗa. Dan Allah ana ganewa, a ringa kula. Duk sanda irin ya kafe din ne ya ce to haƙura. Tunda shari'a ta ce sai ka faɗa abin da zan baka, kai ka ƙi faɗe, na haƙura da aikin nan, ya ka ɗauka ka ƙara kaiwa wani guri. Abin da ya kamata ka ringa yi kenan, ina jin ka.
Kamar wajen kamar masu alayi wannan sun da shi zai kashe wani guri. To kun tafi kuma in ya tafi ya dinga zai kashe gurin. To shi kuma ya tafi sai ya auna ga cewa in ya je gurin nan kuma akwai kuɗin. Kuma sai ya ce to shi yanzu ya fasa. Wani aka ce in ɗaya ce ya fasa. Kuma wannan ya yi ba.
Ito sai ka ƙura, don baka ƙura ma rigima za yi. A yanzu dai ina fatan ka gane. Amma dai in ka ƙura, tunda musulunci ai ya nuna mama. An gane, tunda musulunci ya ja mu, ya jan hankalin mu rinka yadda da ya kala bawan Allah mumini. Duk dan uwanka mumini idan ya nemi ya kala a wajenka, annabi ya ce ka karɓa. Idan ka karɓa kai ma Allah sai ya yafe ma zanubanka, haka hadisin ya ce. To saboda haka duk da ya ce malam ni gaskiya na fasa, ya haƙuri. An gane, na gano wajen nan gaskiya da nisa, yi min afuwa. Shikenan sai ya sauka. Wani sa'in ka ga ya karɓi rabin kuɗin ka, wani sa'in ya ce ma ya kurin ka ba kuɗin gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne? Ya halatta malam, ba laifi, ina jin ka.
Malam, kamar yadda yara kai.
Kamar me?
Yana kai ne sai ka dawo ran kaza. Sai ka je sai ka dawo ran kaza ne sai da
Eh, shi ma dai ya saba alƙawari. Shi wannan saba alƙawari za a ce. Amma dai a ka'ida tunda ya kaga wannan mushtarakun ne. Ina fatan gane, ba irin waccan yarjejeniyar da kuka yi ba nan da wata guda za ka yi min aiki. Shi ma dai wannan kada ya saba wannan kwanakin. Shi ma a ka'ida kada ya saba wannan kwanakin. Amma zai iya yiwuwa in ka ce to ni fa nan da kwana 7 nan in baka yi mun ba za ka ban ɗinki nan. To ya halatta. Kwana 7 nan in ka je mai ma ba karɓi kayanka. Na fatan an gane, ko yayi ko bai ba ya kamata ka karɓi kayanka, duk ya halatta. Kuma saba wannan alƙawarin shi ma haramun ne a wajensa. An gane, dan bai halatta ba, sai dai idan da wani uzuri ne babba, watakila ya gaya ma uzuri ko an mutuwa bai samu damar zama ba. Ka gane da kyau, ko wani abu dai ko rashin lafiya, kaga duk wannan uzuri ne abin a duba, wannan ba za a ce laifi ba. Bulugul muna bi ma'ani al asma'il husna.
Wata matsala mana
A wanne kenan?
Maganar tela.
To.
Idan daman ba mai kirki ba ne ko mai irin wannan halin. Kafin ranar da kuka yi, ko ya san ba zai sami ba, sai ya maza ya yanka.
Eh,
Ya yadin ya zaka.
dan an zo ya ce ya yanka, ya za ka yi? A ga dai ka ci gaba da haƙuri, su kuma ci gaba da nusatar da su da faɗakar da su, abin nan da suka yi dai haramun ne. Ka gane? Rashin cika alƙawarin da ainihin ɓata wa ɗan uwanka mumini da shauransu, duk wannan haramun ne. Kaga dole ka ci gaba da haƙuri, amma akwai yanayin da za a zo malam Alaramma ka ce ba ni ko kayanka, ai ana yi, saboda sai ga yayi shekara, yayi watanni, sai ka ce ba ni ko an yanka.
In ka kai wani sha zai shi ba.
To dai shikenan dai, amma dai an shayi sai ka ce ba ni kayana, ko ba haka bane? To ka gani ya yanka din sai ka ce karɓa, ya za ka yi dan da ka ban magon da ka karɓe ko asaran ne ka je dai Allah ya isa, ba shikenan ba? Eh malam, ina jin ka.
Sai ka yi kai ya ba kayan ma ba zai baka bai ce aka guda aiki.
To ba sai ka hakura ba kuma shi dan adam ya za ka yi a nan wajen? Eh malam, ai a rinka haƙuri malam, domin in ka takura kanka ka ce ba za ka yi haƙuri ba ma ku tafi shari'a ne. Ƙarshen kuka je kotu za a biya ka, dan dole ita shari'a za ta ɗau matakin da za ta biya ka. Dan Allah ana ganewa, amma sai mu rinka yin haƙuri, sai ka rabu da shi kawai, shi kuma a ce Allah ya shirye shi, Allah ka datar da mu.
Abin da ya taɓa faruwa da ni, mun da daga tafiya ne a nan na iba mun sauka, to akwai wani ɗan adaidaita sahu da muka tsaye da shi za mu hau adaidaita sahu da ni da aboki. Da jakunkunan mu haka, sai kawai ina ƙare mishi kallo na gare kawai ban yarda da shi ba. Da shi da ɗan zaman banzan nan na gefe sai to malam da Allah ya haƙuri.
Eh. Tsaya nan.
Eh.
Ya halatta mana.
Kawai kawai sai ya kutuntuba a sha.
Ya halatta mana sosai. Rabu da shi, ya halatta irin wannan ba na abu ne mala. Azzalimai ne. Ko a jiya ko nan wani abokin karatunmu haka suka sashi a tsakiya suka sace marwaya. A gurin a kula mala, za a gansu su biyu a cikin abin hawan nan malam, an gane ko ɗaya yana zuwa ya fito sai su saka a tsakiya, kuma ana cikin tafiya ya ce da Allah malam ka yi haƙuri, ba za mu kai wajen ba dan Allah. Sai ya sauko, yana sauko da mun san gama lalibe shi ne sun sace mar waya, suna tsoron kada ina tafiyan nan malam ya ce ko zai dan taba wayar da shauransu. Daman suna gama sacewar zai ma inkiya, sai ga ya ja birki. Jiya jiyan nan haka akai sun sace mar waya malam. Ana cikin tafiya da suka ce dan Allah malam ka yi haƙuri ba nan za mu ba, sai da ya sauko yana saukowa malam sun sai gaba, suna gaba yana duba ya ga sun sace mar waya mai tsada kuwa. Dan haka ku kula ya go bayan Allah irin waɗannan abubuwan, kuma ai ta addu'a Allah tsare mu daga masharranta, Allah ka tsare mu daga masharranta. Bulugul manabi ma'ani al-asma'il husna, suna na 13 al-wahhab, sunan Allah al-wahhab, asalin sa a cikin alqur'ani qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce am indahum khaza'inu rahmatir rabbikal azizul wahhabi. Allah ne yake wa kansa kirari, ya ce su ku mutane, ku mutane, ya ku bayi, ku waɗannan da kuke ainihin ƙoƙarin ku ce wai ga yadda zan yi, ka gane, ga wanda zan bawa, ga wanda zan hana, an gane, eh kai gaji wai su za su raba arzikin Allah ma, su za su bayar ko sai sun ce wane ne ya cancanta a bashi. Shine Allah ya ce ku kuke da arzikin taskokin rahamar Ubangijinka ya annabin Allah al-aziz mabuwayi al-wahhabi. Nan ne mahallin karatun, an gane, ai ni Allah al-wahhab al-aziz al-wahhab, an gane shi yake da taskar arziki, tunda shi yake da arzikin yadda ya ga dama haka zai yi, yadda yake so haka zai, shi zai ba wanda ya ga dama ya hana wanda ya ga dama, sai kun ce ga wanda ya cancanta a bawa. Al-wahhabu ga ma'anarsa, me ma'anar sunan Allah al-wahhabu? Kasirul mawahibi, mai yawan bayar da alheri, al-mawahibin kyauta, mai yawan bayar da alheri. Yu'ti shine mai bayarwa bila iwadin, ba tare da ya nemi sakamako a wajenka ba. Mafi yawan dan adam yi ma alheri so yake ka saka mar, mafi yawa an gaya maka, ina fata an gane, amma Allah ina an gane ko wannan siffa ce ta Allah, shi alheri ne ba ruwansa, bila iwadin, an gane, ba sai kai ma aiki ba, ba sai ka biya shi ba, mai alheri mai yin kyauta, an gane, ba tare da ya ce ka sa kamar ba. Wa yahabu, yana yin alheri shi Ubangiji, yana bayarwa bila garadin, ba tare da wata buƙata ba. Garadin nan buƙata, baya buƙatar kamai a wajenka, an gane, ba don ibadar kai baka ba, baya kuma buƙatar kamai a wajenka. Waya na'amu shine mai fantamawa, mai yin ni'ima, mai arzikawa, mai ni'ima, mai fantamawa mutum, bi gairi su'alin, kawai zai baka, zai ma ni'ima ba tare da ainihin su'alin ba, ba tare da roƙo ba, an gane ko. Wahabliya ya Wahabu kutan wa quwwatan. A gane akwai wani mutum da ya ɗau sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala ya wake su, kowanne kuma zai yi tawassali da irin abun. Shine na jawo ma wannan baitin a wani littafi ne da ya wake wahabliya ya Wahabu kutan wa quwwatan. An gane kuskuren a cikin littafin hadda ina da shi, hadda sharhi zai gaya ma kowanne kuma wai adadi kaza ake so a yi. Yanzu ya Wahabu ɗin nan, wahabliya ya Wahabu kutan wa quwwatan, za a ce ma kai dubu kaza in Allah da zaka samu abinci. Ba za ka rasa abinci ba, za ka rinka kaza, za ka rinka kaza, ba sai ka je adadi da yawa ba. Wahabliya ya Wahabu kutan wa quwwatan, wai Allah ka bani, kai ne mai suna Wahabu, Allah ka bani abinci, ko ba ka bani, eh Allah ka bani lafiya, Allah ka bani kuwa, Allah ka bani ƙarfi. An gane, eh zaka iya yi dan ba wani abu ba ne. Wahabliya ya Wahabu kutan wa quwwatan, amma ba zancen adadi. Ina fatan an gane, bi kai uku kai, a'a mafi yawa kai uku, mafi yawa bakwai.
Alwadudu, sunan Allah alwadudu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa huwal ghafurul wadudu. Kaji inda sunan ya fito a cikin Alqur'ani. Ma ma'ana alwadudu? Me ake nufi da sunan Allah alwadudu? Allazi yatawaddadu, shine wanda yake sanya soyayyarsa ila ibadihi, zuwa bayinsa, bil magfira, ta hanyar gafara. Yanzu gafara da Allah yake mana, da baya gafara sai kaga mutum, sai kaga an kika duk mutumin da yake da afuwa da rangwame, sai kaga ana soyayyarsa. Ina fata an gane ko? Allah madaukakin sarki yana sa mana soyayyarsa a cikin zuciyoyinmu ta wace hanya? Ta hanyar yi mana rangwame. Da muka san Allah mai rangwame sai ga muna kaunarsa ko, sai ga muna son sa ko, shine ma'ana alwadudu. Alwasi'u, sunan Allah alwasi'u. A Qur'ani qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallahu wasi'un alimun. Wasi'un ne shi. Me ma'anar wasi'u? Wasi'u sifati. Sai yasa kalmar wasi'u aya nan kalmar ami ce. Sai yasa to duk wani abin da ya cancanta a bawa kalmar wasi'u sai a bashi. Me ma'anar alwasi'u? Wasi'u sifati. Allah sifofinsa suna da yalwa, ba wanda ya san adadin masu sifofin Allah kaji, dan wanda ya sanar da mu ne. Fala yuhsi ahadun athana alaihi, babu wani mutum da ya isa iya kiyaye kirari ga Allah, sifofin Allah. In ana yawa Allah kirari, ba da sifofinsa ake wa kirari ba, to ba wanda ya sai ce yau ai duk sifofin Allah na kiyaye su da zan yi wa Allah kirari. Baka isa ka ce yau Allah madaukakin sarki na gai mai kirari, na ƙure wajen yi makirari ba. Saboda me? Saboda shi wasi'un ne. Sannan wasi'ul azamati was sultani, Allah mayalwacin ɗaukaka ne, mayalwacin menene? Mayalwacin shugabanci ne. Shugabancin Allah yana da faɗi, ba wanda ya sai ya ƙure Allah a shugabanci. Shugabancin Allah ba takaitacce ba ne. Kaga yanzu Buhari ya zuwa iya Najeriya ne, kaga takaitacce ne girman sa, duk inda za a girmama shi a Najeriya ne malam, ko ba haka ba ne ko? Duk inda za a girmama shi a Najeriya ne, in ya je wata ƙasar ba lalle ba ne, ba a san shi ba. To shi Ubangiji wasu azamati ne. As-sultan, shugabanci, kaga yanzu na Buhari iya Najeriya ne, an gane, amma Ubangiji subhanahu wata'ala bai da iyaka. Komai da ka sani, an gane, komai da ka sani Ubangiji yana shugabantar wannan abu. Wasi'ul magfirati, da ana son a nuna ma yayin da kake kiran Allah, kake ambatan Allah sunansa da alwasu, to ka rinka kakka takaita kalmar wasu din. Gurare ne da yawa, shine nan ake tafassara ma wasi'ul magfirati war rahma. Don wani sa'in ita kadai muke tsayawa sai mu ce mai yalwar gafara ne, mai yalwar rahama ne. A'a, ba nan kadai ya tsaya ba, mai yalwar siffofi ne, an gane ko, mai yawan ɗaukaka ne da shugabanci. Sannan wasi'ul magfirati war rahama, mai yalwar gafara ne, mai yalwar rahama. Kaga ashe kenan ba zancen ka ce ai ni Allah madaukakin sarki laifi na yayi girman da ba za a yafe mun ba. Duk inda ka kai da laifi da girman sa, rahama Allah ta linka zunubin ka yawa. An gane, gafara Allah ta linka zunubin ka, duk girman zunubin ka malam. Allah yana da rahama, yana da gafara mai yalwaciya. Dan Allah kuna ganewa? Wasi'ul fadl wal ihsani, kaji ba ganan kuma. Sannan wasi'ul fadl wal ihsani ne, mai yalwar falala ne da kyautatawa. Ina ba da yana da falala mai yawa, yana da kyautatawa mai yawa, da babu wani wanda ya kai Ubangiji yawan alkhairi, yawan falala, yawan kyautatawa. To kaga nan in ka ce kalmar wasi'u, idan kalmar tana da faɗi. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Waɗannan irin abubuwan zaka hararto, sai yasa duk waɗannan sunaye suna da kyau, kowanne ka kiyaye ma'anar, ka haddace ma'anar. Yayin da kake ambaton Ubangiji alwasi'u sai ka ringa hararowa. Ina fata an gane, ba waje guda mai yawan rahama ne, mai yawan gafara ne, mai yawan ainihin faɗin, mai faɗin shugabanci ne, an gane, mai faɗin ɗaukaka ne, mai faɗin kyautatawa ne. Ina fata an gane, da mai da yin alheri da kyautatawa. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka wadata mu, Allah ka yalwata mana. Wannan littafi yana da kyan gaske, sunansa arba'una nasihatan li islahil buyuti. Wanda ya littafin Mufsidatul Qulub dai ko Musilsalatu Amalul Qulubi, to shi ya littafin gashi nan Muhammadu Salihu Munjid. An yana da tafiyar da yawa malam, yana da ƙoƙarin rubuce rubuce. Shine yayi nasihohi akalla guda 40 don gyaran ainihin gidajenmu. Nasiha ce da idan aka ɗauka za mu samu gidajenmu, iyalanmu za su samu ainihin, za ka kula wajen gyara iyalanka. An gane, ina da kyau. To yau za mu fara shin Allah yadda madatai, saboda mun sauke Sahihul Adab al-Islamiyya, kuma da rana ce da muka ware ta kawai ita kadai, ita ma dan gabatar da irin waɗannan littattafai, an gane, don kusanto da sunnan Annabi kusa da al'umma.
Saboda muna littafi babba sai mu wajen shekaru ba mu gama ba. To sai a ware wata rana kamar yadda mu ma nan sharaɗin da muke yi, ko kuwa in muka ce kullum Sunan Tirmidhi za mu ringa yi, to kuma muna da buƙatar sanin wasu littattafai na kurkusa, an gane, mara maza da gaggawa dan mu san su, dan wancan sai mu daɗe kafin mu kai karatun. To irin wannan yana da kyau, ina fata an gane. To in Allah ya yarda shi ma wata ila bai fi wata guda ba haka sai mu sauke shi. To sai yasa in Allah ya yarda yau za mu fara shi a Madatai. Allah madaukin sarki ya datar da mu, yana da kyan gaske. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jimanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Nas'alu Allah al-karima rabbal arshil azim أن يطهر قلوبنا من الحسد والحقد, وأن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا, وأن يرد عنا شر الحاسدين وكيد الماكرين, إنه قريب مجيب سميع، إنه سميع قريب مجيب. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم ولا مغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.